الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu saduwa da saduwa a wannan yammaci na 7 ga watan Ramadan, hijira 1445, wadda ta yi daidai da 17 ga watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na bakwai a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin wannan wata na Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara mu wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Muna cikin Suratul Ahzab. Yau za mu tashi aya ta 28 insha Allah a cikin wannan sura. Sai dai a tambaya babu ko? Akwai wata tambaya da aka turo ta nan, a kira ne kan ayi nasiha. Wannan ya ce, a bayan sallama ta addinin Musulunci, ina yi wa malam addu'a Allah ya ƙara rayuwarsa albarka, ya ji kan magabatanmu baki ɗaya. Ya ce amin. Ya ce muna da ɗan uwa kuma abokinmu da Allah ya yi wa sutura da rufin asiri, nan ya mallaki gidan kansa da gidajen haya har ma da kamfani. Ya samu ya je umra har sau uku, amma mun yi mun yi da shi ya samu ya soke farali ya yi aikin hajji, yaƙi. To ya ce don Allah muna so a yi masa nasiha da ya samu ya soke farali. Sannan na biyu, abin yana damun mu, idan ya ƙi jin nasihar da ake masa, muna da damar mu gurfanar da shi a gaban kotun Musulunci don a tursasa masa ya je aikin hajji? To na farko dai, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin alhadith al-qudsi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ruwaito daga Allah. Allah ya ce, bawa na baya bai kusance ni da wani abu da ya fi soyuwa gare ni ba irin abin da na farlanta masa. To umra ƙaramar hajji ce. To inda yana son kusanci da Allah na gaskiya, to ya fara sauke farali kafin ya je ya yi abin da yake sunna da nafila, domin a bisa mafi ingancin magana ita umra sunna ce, ba farilla ba ce. In ma farilla ce, a bisa ƙaulin malaman da suka ce farilla ce, suka ce wajiba ce, ba kamar hajji ba, saboda shi hajji yana daga cikin shika-shikan addinin Musulunci. Don haka nasiha ya yi ya je ya sauke wannan farali, domin ita ibada ana yin ta ne ba bisa son rai ba, ana yin ta ne bisa bin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban manufar shari'ar Musulunci shine ta fitar da mutum daga wato a kewayen, daga da'irar bin son ransa, ya zamanto abin da kake so shi za ka yi. A'a, wannan ba ibada ba ce. Ibada shine kai abin da Allah yake so, ko da kuwa kai a cikin zuciyarka ka ga wani ya fi shi. Don haka wajibi shine mutum ya kaddamar da farali kafin ya zo ya fara shagaltuwa da ayyukan nafila. To amma cewa a gurfanar da shi a kotun addinin Musulunci don a tilasta masa kan ya hajji, wannan ba shi da asali. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa duk wanda ya samu damar yin hajji bai yi hajji ba, to in ya so ma ya mutu, ya je ya mutu yana ba Yahude ko yana ba Nasari. Kaga a matsayinsa na khalifa bai ce za mu tilasta shi ya hajji ba, bayan kuma yana da sultani, amma sai ya yi amfani da wa'azi, ya ce in ya so ya je ya mutu ba Yahude ko ya mutu ba Nasari, ya yi gargaɗi mai kauri. Saboda haka ba uslubi ba ne a ce za a biyo a tirsasa shi kan cewa dole sai ya yi aiki, ko a kai shi kotu, kotu ta yi hukunci kan cewar a je a ɗauki kuɗinsa, a je a biya masa kuɗin aikin hajji ƙarfi da yaji. A'a, saboda ta yiwu akwai ba shi da sabil ɗin, kuma shi sabil tafarkin zuwa ba abu ne wanda ake gani ba, yana da wani uzuri wanda zai hana shi zuwa. To almuhim dai sai ya san menene yake, menene tafarki wanda Allah ya sanya shi zamanto sharaɗin yin aikin hajji. To sannan akwai Waɗanda suke tambaya akan bashi da ake bayarwa na wato bankunan gwamnati kamar Smedan, kamar BOI, Bank of Industry da sauransu. Ya halatta mutum ya karɓa tunda gwamnati ba ta da tsarin ba da lamuni na musulunci, ko yaya abin yake? Eh, wannan mun sha yin bayani a nan kan cewar shi kuɗin ruwa ko mai ƙanƙantarsa haramun ne, bai halatta mutum ya shiga wannan mu'amalar ba. Kuma mun sha kira ɗin akan cewar abin da yake gabanmu shine mu ƙoƙari ta hanyar wakilanmu da kuma manya-manyan jami'an gwamnati kan a tsaya a sanya gwamnati ta ba da umarni kamar yadda babban banki ya fitar da tsarin tallafi a bisa yadda ba ta tsarin bayar da bashi da ruwa ba, to a yi ta hanyar da za kamar yadda bankunan musulunci suke yi na mu'amala ba tare da mu'amala da kuɗin ruwa ba. To su ma waɗannan bankunan za su iya fitar da tsarinsu na tallafin da suke bayarwa ko kuma na jari ko kaya da suke bayarwa ya zamanto bisa tsarin shari'ar musulunci ne. Amma mutum ya yi don an ce interest ɗin ba shi da yawa, single digit interest, wannan ba hujja ba ne a kan ya zamanto ya halatta mutum ya ci. Ko kaɗan bai halatta ba a ci a yi mu'amalar riba. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa idan mutum ya baka bashi, kada ka karɓi kyauta daga wajensa ko da cikin tafin hannu ne na abincin raƙuminka. To kaga abu ne wanda yake bai kai ya kawo ba. Saboda haka babu zancen a ce interest wanda yake bai kai ya kawo ba, ko kuma a yi masa wani suna daban a ce masa administrative charges da makamantan wannan. Sannan tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce da yin sauka da yin karatun Alkur'ani na izu 10 da na iya sosai, wanne ne ya fi a wannan wata? Eh, idan dai har za ka iya yin sauka ɗin, ko da ta ne maka wahala, shine ya fi bisa kai ta karanta kawai izufi 10 ɗin. Ka rinka ka yi saukar Alkur'ani ɗin ga baki ɗaya shine ya fi. Na farko dai saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi a cikin watan Ramadan darasu da suke da Annabi da mala'ika Jibril suna saukar Qur'ani ne, har a shekarar da zai bar duniya suka yi sauka biyu. Saboda haka yin wannan koyi ne da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya sauka a cikin watan Ramadan idan ya iya. Amma idan bai iya ba, to sai ya karanta inda ya sani, kuma wajen karatun inda ya sani din zai iya sanya wani abu a cikin sallah, domin karatun Alkur'ani a cikin sallah shine ya fi lada, sannan karatun Alkur'ani daga mushaf, sannan karatun Alkur'ani daga wato daka ba tare da ɗaukan mushaf ba. Dalili na biyu da ya sa ya yi saukar Alkur'ani ɗin shine ya fi, saboda hadisin Anas ibn Malik da ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayin kowace saukar Alkur'ani akwai addu'a mustajaba. To don kwaɗayin samun wannan, yayi karatun da zai samu yayi sauka a cikin watan Ramadan, domin ya samu dalilai har guda biyu na karɓar addu'a. Dalili na farko, lokacin sauka, kamar yadda ya zo a wannan hadisi na Anas. Dalili na biyu kuma abin da ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mai azumi yana da addu'a mustajaba a kowace rana ta azuminsa. Kaga in ya samu wannan dalilai har guda biyu na samun karɓar addu'a, to ya haɗa alkhairi mai girma. Allah ya mana muwafaqa. Na'am, bismillah ar-rahman. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن، فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah jalla wa'ala ya ce, Alƙur'ani kenan, irin tasirin da yake da shi a cikin zuci yayin da ake karatunsa, babu wani zance, babu wani abu, babu wata waƙa, babu wani kiɗa, ba wani abu da zai yi kamarsa, babu wani abu da zai yi kamarsa. Kuma ga nutsuwa, ga jin kwarjini, ga jin gwaɗin maganar, ga tasirin imani a cikin ruhu. Wannan shine abin da ya sanya yana daga cikin mu'jizozi na Alkur'ani da ayoyi da suke nuna kan cewar haƙiƙa babu kamarsa, babu wani abu da ya kama da shi. Huɗu ba za ta sa ka kai wannan ba, iya magana ta mai huɗu ba, ko waƙe, ko kiɗan gangi, ko wani abu na irin abin da 'yan adam suke, ba abin da yake da tasiri irin tasirin Alkur'ani. Kamar yadda wani wanda ba musulmi bane ya musulunta, babban likita na ido, yake cewa tasirin Alkur'ani sai ka ga wanda zuciyarsa ta fi kowa ƙeƙashewa cikin Larabawan daji, amma idan ya ji Alkur'ani sai ka ga ya sa jikinsa ya yi la'asar, ka ga har wato idanunsa sun kwarara da hawaye yana kuka. Wani kuma ka ji saboda wato farin ciki da zai ji da Alkur'ani ɗin, sai ka ga ya yi ka ga tasirin wannan farin cikin na abin da ya ji na karatun Alkur'ani, wanda duk wani abu da kake gani na maganganu na duniya da za su sanya tasiri akan mutum ba za su sa masa irin yadda Alkur'ani ya sanya masa ba. Allah, muna roƙonka ka haskaka zukatanmu da hasken Alkur'ani. Allah ta'ala ya ce a cikin waɗannan ayoyi, ya ayyuhan nabi, Ya kai wannan annabi mai girma, qul li azwajika, ka gaya wa matayenka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in kun kasance kuna nufin rayuwar duniya da kuma adonta, fata'alaina umatti'ukunna, to ku zo in jiyar da ku daɗi, in ba ku mut'atu talaq, wato jiyarwar daɗin wadda aka saka yayin da aka sake ta, wa usarrihkunna sarahan jamila, in sake ku saki kyakkyawa. Wannan umarni, wannan ya koma wato abin bayan gama kissar al-ahzab, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fuskanci al'umma da bayyana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da fitar da tsare-tsaren yadda gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajaba ya kasance domin muminai su koyi. Allah ta'ala ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan kira na girmamawa da nuna martabarsa da darajarsa, ya ambace shi da matsayinsa na annabci, wanda a matsayi ne wanda Allah ne kaɗai yake ba da wannan matsayin. Ya ce, ya kai wannan annabi mai girma, ka gaya ma matanka, matansa da ake nufi matansa na aure. To kamar yadda a kusan malaman tafsiri suka haɗu a lokacin da wannan aya ta sauka, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su tara ne, guda biyar Ƙuraishawa, da Aisha binta Abubakar As-Siddiq At-Taymiyya daga kabilar Banu Taym, da Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab Al-Adawiyya, da Sauda bintu Zam'a Al-Amiriyya, da Ummu Habiba, ita ce Ramla binta Abi Sufyan Al-Umawiyya, da Ummu Salama Hindu bintu Umayya Al-Makhzumiyya. Wannan Qurayshawa ne su su biyar. Sannan su su huɗu kuma ba Qurayshawa ba, da Juwairiya bintul Harith Al-Mustaliqiyya, yar Bani Al-Mustaliq, da Safiya bintu Huyay ibn Akhtab daga Bani Isra'il An-Nudariya, da Maimuna bintul Harith Al-Hilaliya, sannan da Zainab bintu Jahash Al-Asadiyya. Su su huɗu ne matansa a lokacin da aka saukar da wannan aya. Sababin saukarta shine kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, a cewar sun haɗu suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su wato nafaka, abin da wato ya ba su abubuwan buƙata na gida, wanda shi kuma a lokacin ba shi da shi. Sun nemi ya wasa'a musu fiye da abin da yake da shi. Kamar yadda
Na farko kenan.
Waɗanda ba Ƙuraishawa ba, na ce biyar Ƙuraishawa, huɗu ba Ƙuraishawa ba. Ai na faɗa haka ko? Ban faɗa ba?
Ka faɗa. Azumi, azumi ne.
To kaji an ramma ya ce azumi kake. Na faɗa, na ce biyar Ƙuraishawa, huɗu ba Ƙuraishawa ba, su su tara. Su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar su. Eh? Sahin nawm. To, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir, a maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, matansa sun kewaye shi. Sai mutane suka zo suna bakin ƙofa suna neman a yi musu izini, ba a ba su izini ba. Sayyidina Abubakar ya zo ya nemi a ba shi izini, ba a ba shi izini ba. Sayyidina Umar shi ma ya zo ya nemi a ba shi izini, ba a ba shi izini ba. Can sai aka ce Abubakar da Umar su shigo. Da suka shigo, Sayyidina Umar ganin ba a ba su izini ba, ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci. Sai ce to shi kuwa sai ya yi abin da zai faranta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai. Sai ya ce, ya Rasulallah, kaga bintu Zaid, wato ‘yar matarsa kenan, ‘yar Zaid ibn Amr ibn Nufayl, ya ce kaga ‘yar baffansa ce, ta zo tana tambaya ta abin da ba ni da shi na nafaka. Ya ce da na samu na cake ta a wuyanta, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama dariya har haƙoransa suka fito. Sai ce, to ka gan su nan, ni ma sun haɗu wai suna neman sai na ba su wani abu. To sai Abubakar, sayyidina Abubakar ya kan Aisha zai dake ta, shi ma Sayyidina Umar ya fafutiki Hafsa zai dake ta, sai ya ce a'a a'a, sai ya hana su. To amma wannan abin da suka yi sai ya zamanto sanadiyarsa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace musu, ya ƙaurace musu har wata ɗaya, ya ce ba zai kusance su ba, ba zai zo wajen su ba har wata ɗaya. Ya je ya tare a wani bene nasa nan a cikin gidansa, har aka rinka magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa. To a hadisin Sayyidina Umar sai aka ce akan wato haɗin baki ne da aka yi tsakanin ɓangaren Aisha da ɓangaren Zainab akan a haramta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daɗewar da yake yi a wajen Zainab binti Jahash, saboda tana ba shi zuma, ya haramta ma kansa shan zuma ɗin. Da wannan wato haɗin baki da aka yi, wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu. To a duk waɗannan kissoshin biyu sun haɗu, to suka haɗu dai wanda shine sanadiyar ƙaurace musu da yayi. To da ya ƙaurace musu wata ɗaya, bayan kwana 29 yana fitowa daga inda ya ƙaurace musu, daga bene ya sauko wajen Aisha ya je. Yana zuwa wajen Aisha sai ta ce, ai rantsuwa kai wata ɗaya, yau kuma kwana 29. Ya ce ina, ta ce lissafi nake ɗaya bayan ɗaya. Sai ce to ai watan kwana 29 ne, kuma wannan watan ya yi nukusan ya zamanto kwana 29. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, akwai al'amari da zan gaya miki, amma kada ki gaggawa akan ki bani amsa har sai kin yi shawara da mahaifanki Abubakar da Ummur Ruman. Ta ce menene? Sai ya karanta mata waɗannan ayoyi: ya ku matan Annabi, idan kuna son Allah, in kuna son rayuwar duniya da adonta, to ku zo in jiyar da ku daɗi, in ba ku mutu'a, mutu'atu talaq, kyautar saki, sannan in sake ku kyakkyawan saki. In kuma kuna nufin Allah, yarda Allah kuke so da ranar da manzansa da ranar lahira, to Allah ya tanadan ma masu ihsanin ku, masu ihsani, ya tanadan muku ku masu ihsani lada mai girma. Sai ta ce, a kan wannan ne zan nemi shawarar iyayena? Ka san ba za su umarce ni da in rabu da kai ba. Ta ce to ni na zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki kuma ya nuna farin cikinsa. Sai ta ce to amma ina da buƙata ɗaya, kar ka gaya wa matanka cewa ga abin da na zaɓa, kar ka gaya musu cewa ni ga abin da na zaɓa. Wato kowa ka ƙyale ta da rabanta, kowa ta tafi shi ta. Hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha lam yab'athni muta'annitan walakinahu ba'athani mu'alliman muyassira. Allah bai aiko ni mai sanya wa mutane ta'annuti, wato mai tsananta wa mutane ba, mai takura wa mutane. Allah ya aiko ni mai koyarwa, mai kuma kawo wa mutane sauƙi. Sai ya je bi su ɗaya bayan ɗaya ya ce, na tambayi Aisha, amma ita Aisha ta zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira. Sai suka ce mu ma muna kan abin da Aisha take. Duk suka yi. To an ce hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da Aisha saboda ƙarancin shekarunta, kar ƙarancin shekarunta, kuma ya ce mata ta je ta nemi shawarar iyayenta, don saboda kada ƙarancin shekaru ya sanya ta bata yi zurfin tunani ba, ta ɗauki abin da yake ba shine maslaha ba. Amma in ta shawara da iyayenta, sun fi ta sanin maslaha da za su ɗora ta a kai, sun fi ta sanin ɓarna da za su kawar da ita daga kai. To amma wannan ya nuna falalarta, falalarta ya sa da ƙarancin shekarunta duk da haka ta ce ba yadda za a yi wato a ya zamanto ba ta zaɓi wani abu ba in ba Allah da manzansa ba da ranar lahira. To da sai wannan da suka yi wannan shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya darajta su, ya ba su kima, Kuma ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'd, bayan waɗannan mata ba su halatta a gare ka ba. Bai sake auren wata mace ba bayan su, tunda sun zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira. Allah ya yarda da su baki ɗaya. To a cikin wannan nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu in kuna son rayuwar duniya, ma'anar rayuwar duniya wato yalwa da ni'ima ta duniya da ni'imtuwa a cikin duniya da adonta, wato ƙawarta na wato kayan alatu na tufafi da gwalagwalai da sauran abubuwa waɗanda suke su ne na adon duniya. Idan wannan kuke so, to Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku zo a ba ku mutu'atut talaq. Mutu'atut talaq shine kyauta da ake ba ma mace in an sake ta, wadda take sanyaya mata zafin saki, wanda a mazhabar Malik mustahabbi ne, amma a mazhabar Imam Shafi'i wajibi ne. A walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Ga mata da aka saka suna da wato almata, jiyarwar daɗi wanda za a bayar da abin da yake ma'aruf. Ana kaddara ta gwargwadon abin da zai rage mata raɗaɗin saki da rabuwa, da kuma abin da zai taimaka mata ta kula da kanta kafin Allah ya huwace mata ta samu wani mijin da zai aure ta. Haka ake kaddara shi. To kuma yana daga cikin abin da yake nuna kyakkyawar rabuwa, don saboda in an rabu ba wai ana yanke alaƙa ba ne, tunda ‘yan uwantaka ta musulunci tana nan, kuma ta yiwu kuma alaƙar da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gitta tana nan, tunda ‘ya'yan mijin sun zamanto ‘ya'yanta, ko da an rabu ba za su taɓa aurenta ba, ta zamanto muharramarsu. Haka uwarta ta riga ta zamanto kamar uwa a wajen mijin, ba zai taɓa aurenta ba. ‘Ya'yanta wanda ba nasu ba, agolansa, ba zai taɓa aurensu ba. Alaƙa ta riga ta tabbata. Saboda haka in aka rabu ba yanke alaƙa ake yi ga baki ɗaya ba. Shi yasa ba a son a yi rabuwar baran-baran, aka ce a yi mutu'atut talaq. Kuma ƙauli da yake nuna wajabcinta yana da ƙarfi, kamar yadda Ibnu Juzai a cikin tafsirinsa, duk da yake malami ne na Malikiya, ya rinjayar da shi. Ya ce domin tunda Allah ya ce haqqan alal muttaqin, haƙƙi akan masu tsoron Allah, to ai haƙƙin kowa ne ya ji tsoron Allah. To tunda ku haƙƙi ne akan masu tsoron Allah, ya zama to wajibi kenan sai an yi. To Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce musu ku zo in ba ku mut'atut talaq, wato in ba ku mut'atut talaq, kyautar saki, wa usarrihkunna sarahan jamila, sannan in sake ku saki kyakkyawa. Kun ga Allah madaukakin sarki haka yayi umarni, saki kyakkyawa. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, haka Allah ya ce. In dai wato ko dai ka riƙe mace bi ma'ruf, da hanya wadda shari'a ta ce a zauna da ita, shine hanyar mutuntawa da darajtawa da abin da yake na sanin ya kamata, aw tasrihun bi ihsan, ko saki da kyautatawa, shine wa usarrihkunna sarahan jamila, shine tasrihun bi ihsan, saki kyakkyawa. Saki kyakkyawa shine sakin da yake ya bar ma'rufi a tsakani, da kuma da yabo, kyakkyawar kalma, da kuma husnul ahad, tunawa da baya, cewa duk da an rabu an yi zaman kirki, da fa kai ne fa ka je kana cewa in ba ita ba sai rijiya, aka yi auren nan, sannan yanzu juyi ya zo an rabu, to kar ka manta da wannan daɗin fa da aka yi. Ita ce fa wadda ka zo kai mata, ka sha wahala, kake ka rinka zuwa kana cewa, kana zuwa majalisi kana cewa da Allah a saka addu'a ga abin da kake, kana akwai aure da kake nema, duk ake maka wannan. To sannan yanzu kuma dan juyin juya hali ya zo an rabu, sai ka manta da wancan. Gashi ku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa husnul ahdi min al iman, tunawa da baya yana daga cikin imani. To tasrihun bi ihsan wa usarrih kunna sarahan jamila shine saki wanda ya ƙunshi wannan. Amma saki wanda yake za a yi wanda yake tamkar ba a taba haɗuwa ba, to wannan shine saki wanda musulunci bai san da shi ba, kuma wanda Allah madaukakin sarki bai ba da damar a yi shi ba, tunda dama cewa ya fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. To Allah ya ce ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu zai sake su kyakkyawan saki. Wato nan Shehu Abdullahi ya ce min ghairi idrarin wala biɗa, ba tare da cutarwa ba, ba tare da biɗa ba. Ba tare da cutarwa ba shine bakantawa da mugustawa da kuma rashin ɗaukan matakai da shari'a ta ce a bi kafin a yi saki, tunda kaga ai wannan ma mataki ne. Wala biɗa, babu biɗa.
Biɗa a saki shine kai saki sama da ɗaya, ko kai sakin mace tana cikin al'ada. Kaga kenan ba wai sakin a hannunka yake zaka yi yadda kaga dama ba. In tana cikin al'ada, ko da komai son ka saki da kake so ka yi, dole ka tsaya sai ta gama sannan ka sake ta. Idan kuma bakin ta ɓata maka rai, kana so ka yanke, baka da damar ka ce zaka sake ta saki biyu ko saki uku. Ka yi biɗa in kai haka, sai dai ke saki ɗaya kawai. Ko ka yi saki bata gama idda ba, ka sake biyar da wani sakin na biyu akan wannan sakin da kai. Duk wannan saki ne na biɗa. To duk a cikin wannan bai shiga cikin wa usarrih kunna sarahan jamila ba. Sannan Allah ta'ala ya ce in kun kasance kuna nufin Allah da manzansa, wato ma'ana kuna nufin yardar Allah, so kuke ku sami yardar Allah da yardar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, kuma kuna son ranar lahira, shine sakamakon lahira, aljanna kenan. To ku sani cewar Allah ya tanadar ma masu kyautatawa, su ne ku. Wai ba a cikin ku akwai masu kyautatawa ba, akwai marasa kyautatawa. Wannan min kunna ɗin nan ba tab'idiyya bace, bayaniya ce. Allah ya tanadar muku ku masu kyautatawa lada mai girma. Kun ga nan Allah ya bayyana fuska biyu ta fuskar ladan da ya ba su girmansa. Na farko cewa na kyautatawa, domin kyautatawa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Na biyu kuma ladan da yace ya tanadar musu, lada ɗin kuma yace masa mai girma, kuma yace ya tanade shi, wanda ya nuna wani muhimmin abu ne wanda Allah da kansa yake cewa ya killace shi, ya shirya shi, ya adana shi gare su. Domin wannan ya nuna kan cewar wannan zaɓin da suka yi na Allah da manzansa da ranar lahira abu ne wanda yake mai girma. Saboda su mata, Allah duk girman su, Allah ya sanya su kan cewa suna son kyale-kyalen duniya. Su ma kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi sun ce, ya Rasulullah, irin abubuwan da mata suke da shi na adon duniya da kyale-kyale, mu ma a bamu. Shi yasa ne ma waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka samar da munasaba tsakanin wannan ayar da abin da ya faru bayan yaƙin al-Ahzab na ganima da Allah ya bayar na Banu Quraiza. Domin Banu Quraiza, hukuncin da Sa'ad ibn Mu'adh yayi shine gidajensu za su zamanto ga muhajirin, a raba shi ga muhajirin, a raba shi ga muhajirun. To kaga zai zamanto manzo sallallahu alaihi wasallam yana da kaso a ciki. To amma wannan babu dalili, sai dai a ce munasaba ce. To amma wannan munasabar, daga a cikin abin da zai suka a gare ta shine kissar Zainab. Kissar Zainab da aka aurar da ita, wanda ambatonta zai zo. Idan abin ya faru, kissar auren Zainab ya kasance bayan, ya kasance kafin wannan kissar ne, to zai zamanto cewa ita ba ta ciki. To kuma a zahir, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, la yahillu lakan nisa'u min ba'du, mata ba su halatta a gare ka ba bayan wannan, ya nuna Zainab tana ciki, dan tana cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayan ta bai sa da suka zamanto su ne matansa har a aljanna. To da Allah, to wannan shine zaɓi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba matansa. To shi at-takhyir idan da aka yi wannan ba saki bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake su da wannan ba. Shi yasa Aisha radiyallahu anha take inkari ga waɗanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa yayin da ya musu wannan ƙauracewa, kuma da ya sauko ya karanta musu wannan ayar ta ba su zaɓi. Suka ɗauki kan cewa idan mutum ya ba ma mace zaɓi, to saki ya afku da wannan ba ta zaɓi, ko da ba ta zaɓi cewa za ta zauna tare da shi ba, ko da ba ta zaɓi za ta rabu da shi ba, saki ya afku. To wannan ƙaunin da'ifi ne, Aisha ta yi inkarinsa, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu zaɓi, ina yaushe ya zamanto saki? Tabbas bai zamanto saki ba, tunda ba a ce wata daga cikin su ta yi idda ba, kuma ita su suka fi kowa sanin abin da ya wukana tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne da namiji yakan ɗauki mataki yayin da ya ga mace ta nuna rashin sha'awar zama da shi, to sai ya ba ta zaɓi, ya ce ya ba ta zaɓi, ko ta zaɓi rabuwa da shi ko ta zaɓi zama tare da shi. To in ta zaɓi rabuwa, ta ce ita ta zaɓi a rabu, ta zaɓi a sauwaƙe mata. To a wajen Imam Malik saki uku ne.
Saki uku ne, ba za ta dawo masa ba sai ta sake wani auren. Sai dai idan ya ƙayyade, ya ce to na baki zaɓi, ko ki zaɓi rabuwa da ni saki ɗaya ko saki biyu, ko kuma ki zaɓi zama tare da ni. To in ce ta zaɓi rabuwa da saki ɗaya, ya zama saki ɗaya. In ce ta zaɓi rabuwa da saki biyu, ya zama saki biyu. To amma wannan zaɓi, wannan sakin zai zamanto a ba'ini ne ko ko raja'i ne, na kome ne ko ko babu kome? In ta zaɓi saki ɗaya, in ya ba ta damar saki ɗaya, ta zaɓi saki ɗaya, zai zamanto saki ne ba'ini, ba na kome ba. Tunda inda za ta zaɓi cewar, inda ta ce ta zaɓi saki ɗaya kuma sakin ya zamanto na kome, me amfanin zaɓin da ya bata kenan? Tunda daga ta zaɓa zai ce to ni kuma na dawo da ke. Kaga ba ta bai wani ma'ana ba. Shi yasa suka ce saki ne ba'ini, ba shi da haƙƙin kome. Dole in yana so sai dai ya zo ya sake nema, ya zamanto cikin manema, in ta yarda sannan a sake ɗaura aure. Na'am. A'a, ai baya son ya ta nuna ba ta son zaman, shi kuma baya son rabuwar da ita. To shine sai dan kar ya zamanto takura a gare shi ya rabu da ita, bayan kuma wataƙila ita irin halinsu ne na mata take masa, tana son zaman amma sai ta nuna ba ta so. Ka san mata suna da irin wannan, abinda take so sai ta nuna ba shi take so ba. Kamar yanda ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu Aisha da Hafsa, an tunna sawahiba Yusuf, da ya ce a sa Abubakar ya yi sallah, ta ce a'a ya Rasulallah, Abubakar yana da raunin zuciya, in yayi kuka zai ta yi, mutane ba za su ji daɗin karatunsa ba. Ya ce a ce ma Umar ya yi sallah. Har ya je ta ce ta samu Hafsa ta ce ki je ki ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma Umar, ya sa Umar. Ita kuma ba ta son Abubakar ya ce a ce shine yake sallah, saboda ta san ba wanda zai zo matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a amince a ɗauke shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai zama to baran gwani. Ta ita ba ta so a ce nata shine yake yin wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tunna sawahibu Yusuf. Mata suna da wannan abin da suke so, amma sai kaga sun ɓoye shi su nufi wani abu daban. To shi yasa aka ce a yi tahiyyar ɗin ai, sai a bama mace a ce to na baki zaɓi, ko ki ci ko mu zauna ko kuma mu rabu. In ta ce rabuwa take so, to in kai itlaki baka ƙayyade ba, to saki uku ne. Saboda haka a kula, kar ka ce zaka ba mace zaɓi baka san hukunci ba, ka zo ka koma kana ta kuka kana cewa ba yadda za ka yi. In har kana so ka ɗan bar wata dama, to ka ce na baki zaɓi, ko dai rabuwa da saki ɗaya ko kuma mu ci gaba da zama. Don ta zaɓi saki ɗaya, in ta zaɓi saki ɗaya, saki ne amma ba'ini, sai ka dawo, sai ka dawo bayan ta gama idda ka sake nema an sake bata sadaki. Waɗansu malamai kuma suka ce raji'i ne, za ka iya dawo da ita. To in raji'i ne, me amfanin ka ce za ka bata damar? To idan ka ta zaɓi zama tare da mutum, to shikenan sai a ci gaba da zama. To wannan zaɓin ya riga ya ƙare. Ba za a ce tunda ta zaɓi zama tare da mutum ba, to wannan zaɓin da ya bata har yanzu yana nan. Daga baya za ta dawo ta ce to duk da na zaɓi zama, ba ka bani zaɓi ba, to yanzu kuma saki nake so. A'a, damar ta ɗaya ce ta yi wannan. Kuma ma ana ƙayyade shi da majalisi. Idan majalisin ya tashi bata zaɓa ba, bata ɗauki mataki ba, to wannan haƙƙin ya riga ya kau, ya rushe. Damar da ake da ita a wannan majalisin ne. Idan aka tashi aka tafi, ya tashi ya fita, ko ita ta tashi ta yi tafiyarta, ba ta hukunci da komai ba, to ya nuna kan cewa kenan wannan zaɓin ya riga ya tafi, sai a koma status quo ante, halin da ake ciki da shine ana nan a cikin aure kuma babu zaɓi. To wannan shine ya zamanto asali a cikin wannan sunna. To yayin da suka zaɓi Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da ranar lahira, sai Allah ta'ala ya ce ya nisa annabi. Yanzu sai aka fuskance su da khitabi. Da sai aka ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. To yanzu da suka zaɓi Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, sai suka zamanto ahali kan Allah ya keɓance su da zance da shi da su. Yace ya ku matan wannan annabi mai girma, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina, wanda duk ta zo daga cikin ku da aiki na alfasha, shine babban zunubi, mubayyina wadda take bayyananna, wadda take a bayyane take, Babu wata wato shubha a cikinta, yudha'af lahal azabu dhi'fain, za a ninka mata azaba ninki biyu. Yudha'af kamar yadda yake a qira'ar jumhur, ko kuma yudha'af a cikin qira'ar Abu Amr, a cikin qira'ar Abu Amr ne ko Ibn Kathir da Ibn Amir da ya ce yudha'af lahal yudha'if lahal azabu dhi'fain, ita ce qira'ar Ibn Kathir da Ibn Amir. Yudha'if lahal azaba dhi'fain, Allah zai ninka mata azaba ninki biyu. Ko kuma ta Abu Amr, nudha'if lahal azaba dhi'fain, za mu ninka mata azaba ninki biyu. Wa kana dhalika ala Allah yasira, wannan mai sauƙi ne a wajen Allah, ba abin da zai hana Allah yayi wannan. Wannan wanda ya nuna kan cewar wanda yake da matsayi babba, to idan yayi abu wanda yake mara kyau, to uƙubarsa ta fi tsanani akan wanda yake koma baya, saboda matsayinsa ya cancanci a ce ya guji abin da bai dace da mai wannan matsayin ba. To saboda matsayinsu na kasancewarsu matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen babban gida, bai cancance su a ce sun aikata aikin alfahsha ba. Wannan alfahsha da ake nufi a nan, asalin ma'anar alfahisha ce duk abin da yake mummuna. Yawanci ana itlaƙinta akan aikin zina, to amma wannan ba shi ake nufi ba. Ana nufin duk wani saƙo wanda yake babba, wanda yake ake ganin muninsa, duk wanda ta aikata daga cikinsu, to Allah ya ce zai yi mata ninkin azaba har guda biyu. Wannan wa'id ne, narko ne Allah ta'ala ya musu don su kiyaye matsayinsu. Sannan ya ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasuli, wadda kuma duk ta yi da'a ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam daga cikinku, wa ta'mal saliha, kuma ta aikata aiki kyakkyawa, nu'tiha ajraha marratayn, za mu zo mata da ladanta ninki biyu, ruɓi biyu za a ninka mata ladanta. Wadda ta yi alqunut, ma'anarsa shine at-ta'a. Daga cikin ma'anonin alqunut at-ta'a, wato wadda duk ta yi da'a ga Allah kuma ta yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ta kiyaye haƙƙinsa, ta rinka isa matuƙa wajen faranta masa, wajen kyautata masa, kamar yadda dai suka kasance matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum a cikin abin da zai kyautata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Idan suka ga ransa ya ɓaci, ya shiga ya fita, sai hankalinsu ya tashi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga iska ta taso, sai ya shiga ya fita, ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Aisha sai ta ce, "Menene ya Rasulullah?" Tana so ta san halin da yake ciki. Kamar Ummu Salama da ta gan shi ya ransa ya ɓaci, ya yi umarni mutane su yi aski a lokacin sulhun Hudaybiya, suka ƙi, ya ce, "Zan yi umarni ba za a biyayya a gare ni ba?" Ta ce, "Ya Rasulallah, je ka ba ma wanzami ya so mai maka aski." Ta gaya masa haka. To suna nan kullum a cikin ƙoƙarin faranta masa suke, hatta a cikin al'amari wanda yake ba na cikin gida ba, na al'umma ma, in suka ga ya dame shi, to sai ka ga sun yi abu wanda yake zai faranta masa. To shine kunuti, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma suka aikata aiki nagari, wato suka aikata aiki nagari na ayyukan ibada da ayyukan ibada na jiki da na dukiya, kamar yadda suka kasance suna yi, kamar yadda ya kasance gare su bayan mutuwarsa sallallahu alaihi wasallam, kullum suna cikin hajji da umra, kullum suna cikin yawan aikata hajji da umra da yawan sadaka da yawan kyauta. Har ma Abdullahi bin Zubair ya ce zai yi ma Aisha hajaru, zai sa a ce duk wani abu da ta yi na dukiyarta ba zartacce ba ne, in ma ta yi kyauta ga mutum zai iya ƙwace kyautar. Aisha radiyallahu anha ta ce ita ce za a yi mahajaru, ta ƙaurace masa, ta daina masa magana. Yayyayi ya shigo wajenta, ta ki bashi izini. Sai wata ran mutane sun zo suna neman izini su shigo wajenta, shi ma ya shiga cikinsu, ya lulluɓe kansa yadda ba za a gani ba. Da ta ba da izini a shigo, sai shi ma ya shigo. Yana shigowa ya zo yana kuka, yana ce yana tuba, yana tuba gare ta. Sannan ta amince, ta dawo tana magana da shi, saboda ya ce zai hana ta kyauta har ya yi mata hajaru. Kun san hajaru ana yi ne akan wanda yake ba shi da cikakken hankali, don kai ya barnatar da dukiyarta da dukiyarsa. To yana ganin kyautar da take yi wato zai sa dukiyarta ta ƙare, saboda haka tana buƙatar shi a matsayinsa na asibinta, tunda yana daga cikin wato yana daga cikin ƴan uwan, yana daga cikin wato tunda ɗa ne Ɗan ‘yar uwarta ne, duk da yake shi ba shi da ikon ya mata hajaru tunda shi ba asibi ba ne, amma ya ce zai yi wannan, bi ma'ana kenan zai sa al'amir ya mata hajaru. To shine ta masa inkari. To sun kasance suna kan wannan ayyukan kyawawa. Allah ta'ala ya ce za mu ba ta ladanta wato ninki biyu, ai wato kwatankwacin lada ruɓi biyu na sauran mata, abinda sauran mata suka yi na biyayya ga mazajensu da na ayyuka na gari, ladan da za a ba su, to na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ninki ne na wannan. Wa a'tadna laha rizqan karima, kuma mun tanada mata arziki mai girma, shine a cikin aljanna, ƙari akan abin da Allah ya ba su na sakamakon aiki. To kuma akwai falala, at-tafaddul, falala ƙari wanda Allah ta'ala ya ba su na kan cewar sun zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira, kuma sun dawwama akan da'a ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da ayyuka na gari. Sannan Allah ta'ala ya sake kiransu, yace: ya nisa annabi, ya ku matan annabi mai girma, lastunna ka ahadin minan nisa, ko ba kamar wata wato daga cikin, ba kamar wato wata jama'a ce daga cikin jama'ar mata ba, wato ko ba kamar sauran mata bane. In taqaitunna, in dai har kun ji tsoron Allah, wato in kun ji tsoron saba ma hukuncin Allah, kun ji tsoron saba ma yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala takhda'na bil qawl. Wato wannan ana waƙafi akan lastunna ka ahadin minan nisa, ku ba kamar sauran mata bane, ku ba kamar wani jama'a ce daga cikin jama'ar sauran mata ba, wato ku mata ne na daban, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan kun ji tsoron, sai a tsaya a nan. In taqaitunna, wannan ba za a ce ku ba kamar sauran mata bane in kun ji tsoron Allah, tunda dai suka zamanto matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai su ba kamar sauran mata bane. To in taqaitunna, wannan sharadi ne da jawabinsa zai zo da umarnin. In kun ji tsoron Allah, fala takhda'na bil qawl, kada ku yi taushin zance, kada ku tausasa wajen zance da mutane. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, sai wanda ke da wato cuta a cikin zuciyarsa ya zamanto yana fata, yana ƙauna. Almarad ɗin da ake nufi cutar shine wato san mata da karkata ya zuwa ga sha'awa, wato sha'awarsu. Akwai wanda yake ba zai ga alfarmarsu ba, idan suka tausasa magana tare da shi sai ce a'a, ko akwai wata dama ne. To wanda ku zai yi wannan zaton da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tamkar ai ya ma fi muni bisa wanda zai yi wannan zaton ga mahaifiyarsa wadda ta haife shi. Wanda zai yi da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ai ya in yayi da mahaifiyarsa ma ba abin mamaki ba. To amma saboda akwai irinsu a cikin mutane, akwai irinsu a cikin mutane wanda suke da cuta a cikin zuciyarsu. Wannan haƙiƙa ce wanda ya nuna kan cewa zukata, akwai zukata lafiyayyu wanda ba a suranta wani abu mummuna tare da su, akwai kuma zukata marasa lafiya. To wanda ko yake ba shi da lafiya ne yake bukata? Magani, yana buƙatar likita. Saboda haka yanzu kuma abin da ake so, sai ake a ɗauki masu lafiya akan shari'ar, akan hanyar marasa lafiya. Wai lafiyayyun mutane wanda ba su da cuta a cikin zuciyarsu, cutar sha'awa, namiji ba shi da cutar sha'awar, ba shi da cuta ta sha'awar namiji ɗan uwansa, mace ba ta da cutar sha'awar mace ‘yar uwarta, wai su ake so a ɗauka a kan tafarkin masu wannan cutar, a ce wannan ai ita ce ɗabi'a. Saboda haka kar a damu, maimakon a ɗauki waɗannan a matsayin marasa lafiya da ya kamata in ma gidan mahaukata za a kai su, a kai su gidan mahaukata don a yi musu maganin wannan cutar, wai sai a ɗauka su ne asali, kai wanda kake inkarin su kai ne ratsatse, kai ne shazi. To wannan ba wani abu bane illa bin wa'azin shaiɗan. To akwai mutane wanda suke da wannan cutar, sai Allah ya datse hanya. Wannan ita ce ka'idar da waɗansu malamai suke ɗauka, ƙa'idatu saddu dhari'a, wato toshe kafar ɓarna. Kaga asali ba a hana su su magana ba, tunda magana tsakanin maza da mata babu abin da ya haramta shi. Akwai dalili da zai sa a yi magana, kamar wajen ilimi, Matan mutane sun zo sun nemi ilimin addini wajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suke almajiran Aisha, manyan mutane waɗanda suke ba danginta ba, kamar Urwa da Alƙasim, su danginta ne, ‘'ya'yan ‘'yan uwanta ne. Amma akwai waɗanda suke almajiranta kamar irin su Masruq ibn al-Ajda, Abu Aisha, kamar su Alqamah bin Qais an-Nakhai, da kamar Al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, da kuma irin su Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. Duk waɗannan manyan almajiran Aisha ne, ko ba muharramanta ba ne, kuma sun zo sun ɗauki ilimi a wajenta, sun ji magana a gare ta. Saboda haka asali babu laifi mutum ya, akwai kuma buƙatar mace za ta je kasuwa, za ta yi magana da mai sayan kaya, haka za ta zo, za a ce ta zo ta ba da shaida a gaban alƙali. Duk akwai abin da zai sa a ji muryar mace. To sai Allah Maɗaukakin sarki bai hana su yi zance da waɗanda suke ba muharramansu ba, amma sai ya sa musu ka'ida, ya ce fala takhda'na bil qawl, kada ku tausasa magana, wato taushin zance, saboda in ta muryar mace yadda take, daga murya za ta iya jan hankali. To kada ta yi wannan wato maganar wanda ba shi da tsarkin zuci, mai dauɗa a cikin zuciyarsa, zai soma tunanin wani abu. Fa yatma alladhi fi qalbihi, wannan tsama'a din sai ya soma tunanin wani abu, ya soma zayyana masa. Kamar yanda Allah ta'ala a ƙarshen surar zai zo, in tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. In ma kun ɓoye wani abu ko kun bayyana shi, Allah ya san komai. Domin akan wani ne wanda yake a cikin zuciyarsa yake cewa shi ko in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Aisha zai aura. Sai Allah ya ce wallahu la yastahi wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i wa ma kana lakum an tu'dhu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Baya gamata, baya kasancewa a gare ku ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ku auri matansa a bayansa har abada. To sai Allah ya ce in tubdu shay'an aw tukhfuhu, in ma kun bayyana wani abu ko ma kun ɓoye shi, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Kaga wanda ya ɓoye wannan ya san da shi ake. Allah kenan. Tun a lokacin nan sai ka tsarkake zuciyarka. Kun ga haka Allah yake tsarkake mu. Musulmi tsarkakan mutane ne, masu tsarkin zuciya ne. Hatta abubuwa na dauɗa da ke zuwa wajensu an nuna musu yadda za su yaƙe shi. Yayin da mutum kan rabu da abin da hatta ba wanda ya sani daga kai sai Allah sai mahaliccinka, amma ka tsarkake zuciyarka daga gare shi, to wannan wani tsarki ake buƙata daga ɗan adam fiye da wannan? Ba wanda ya sani daga kai sai Allah, amma Allah ya maka wa'azi, ka ji wa'azin Allah, ka fitar da shi daga cikin zuciyarka. To wannan shine ainihin tsoron Allah. To nan sai Allah ya kawo ya toshe kafar barna. Shari'a tana da wannan abu wanda yake asalinsa halal ne, to sai a hana shi dan kada ya kai ya zuwa ga barna. Nan sai aka ce kada su tausasa zance. Tausasa zance idan suka yi tsakaninsu da mijinsu za su, amma tsakaninsu da wanda ake ganin zai iya yiwuwa yana da cuta a cikin zuciyarsa, to kada su yi, tunda ba san wanda za su yi magana da shi ba. Ta yi wanda za su yi magana da shi mai tsarkin zuci ne, saboda haka ko an tausasa zance tare da shi ba abin da zai shiga zuciyarsa. Amma saboda akwai waɗanda suke su ba su da wannan tsarkin zucin, sai aka toshe wannan kafar ɓarnar don kar ta kai ya zuwa ga ɓaci. To wannan shine inda ake rinjayar da mafsada akan almaslaha. Wa qulna qawlan ma'rufa, aka ce ku faɗi magana wadda take sananna, wadda take karɓaɓɓa, magana ta ya kamata, wadda take babu wato tausasawa da nuna a wadda take nisa daga jefa wani abu wanda yake na zargi, wanda yake na sanya a ce a'a, to wannan ko me ake nufi, ko akwai wani abu a cikin wannan, yanda dai 'yan duniya suke. To aka kada ku ɗauki wannan hanyar. Allah ya ce wa qulna qawlan ma'rufa. To sai mu tashi a nan, wa qarna fi buyutikunna insha Allah. Allah ka ba mu tsarkin zuci, Allah ka tsarkake zukatanmu, kuma ka sanya mu masu ganin girman martabarka da martabar manzanka sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da zurriyarsa sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai likitoci da suke ba da maganin ulcer a nan masallaci duk shekara. Wannan shekarar abin ya ɗan canja, sai wanda yake likita ya rubuta mai, yana ganin likita yana da maganin ulcer, sai ya taho daga katinsa. In Allah ya kai mu gobe, in aka tashi daga tafsiri, za su ba da maganin kyauta. Allah ya amsa mana. Assalamu alaikum.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
Yanzu nan Malam Sani ka tafi da ƴarsa. Sani Dogo wanda muke karatu a Musaffa, yanzu suna emergency.
To, akwai daga cikin 'yan uwanmu wanda yanzu nan an tafi da 'yarsa zuwa emergency, muna roƙon Allah ya bata lafiya. Akwai ɗan uwa wanda jiya a wajen sallar tarawih aka sace masa mota, muna roƙon Allah ya baddala masa. Wanda suke zuwa wannan wuri da mummunan niyya, Allah ka tona asirinsu, Allah ka sallada rundunoninka a kansu, Allah ka yi mana maganin su ya qawi ya aziz. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.